Kun ji wannan? To wannan hadisin kaɗai ya ishe bayyana maka me kake so ka kai gare shi. To amma akwai hadisi kuma da ita Aisha ɗin ta yi wani abu. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana yawan ambatan Nana Khadija, matarsa kenan ta farko. Khadija, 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 bini bini ya ce Khadija. Kishi irin na mata ya kama Aisha, ita wannan baiwar Allah Aisha. Ta ce, ya Rasulullah, me yasa ka damu kake ta kira kake ta ambaton wata matar da kad halakat, ta rasu, ba ta duniya, ba Allah ya canja maka wacce tafi Khadija ba? Waye ta faɗi wannan? Aisha. Me yasa za ka yi ta tuna matarka Khadija, Khadija, komai ka ce Khadija? Ai Allah ya canja maka wacce tafi Khadija. Tana nufin ita Aisha. Sai annabi ya ce, wallahi Allah bai canja mu wacce tafi ta ba, wallahi Allah bai canja mu wacce tafi Khadija ba, wallahi Allah bai canja mu wacce tafi Khadija ba. Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala da ya zo yana bayani akan tarjamar waccan da tarjamar wannan da tarihi wannan, shi kansa sai ce Allah ya bar wa kansa sanin wacce ce tafi wata a cikinsu. Manzo Allah da ya zo bayani akan Khadija ya ce, wato bayanin da ya akan Khadija fa ba kaɗan ba ne. Ya ce ita da ta haifa min ‘ya'yana, duk ‘ya'yan annabi Khadija ta haife su. Banda Ibrahim al-Mu'azzam, ɗan gidan Mariyatul Qibtiyya, duk ‘ya'yan annabi. Ka duba bazawara ce ya aure ta, ta aure mata maza biyu ta aura, sai da ta yi aure biyu fa. Farkon auren annabi malam. Ina masu zagin annabi, orientalist, suna zagin manzon Allah, suna zagin shari'a cewa wai yana aure aure, wai ya tara mata. Ha, inda sha'awa ta sa yake aure, ya je aure bazawara ya aura fa. Kuma sai da ta aure biyu, kuma ta haihu, kowa sai da ta haihu da shi ya aure ta. Ya ce duk ‘ya'yana ita ta haifa mu. Ya ce ita ce matar da ta taimake ni da dukiyarta lokacin da kowa ya guje ni. Kuma ita ce farkon wacce ta yi imani da shi a duk duniya gaba ɗaya. Aisha, ya za ki zo ki ce Allah ya canja mu wacce ta fi Khadija? Wancan hadisin da aka faɗa na Abdullahi ɗan Amru, a lokacin na Khadija ba ta duniya, lokacin ana rayuwa da suna na Aisha ne. Su kansu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun sani a wannan lokaci. Nana Khadija ai ita ta hidimar. Duk wahalar da annabi ya sha a Makka da wahalhalu da waye, ai da ita aka yi. Zammiluni zammiluni, duk ita ta yi fa. Dathiruni dathiruni, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Wahayi da Allah ya ta saukarwa annabi da ya tafi kogon Hira ya dawo cikin tsoro, ya ce na ga abin da ya bani tsoro. Ta ce kalla la yukhzika Allahu abadan. Ta ce ka nutsu ya Muhammadu, Allah bai zai taɓa tayar da kai ba har abada, saboda kana kulawa da marayu, kana taimakawa gajiyayyu, kana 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 kana. Ta ce tashi mu je gurin Waraqatu bin Naufal, malami ne, mu tambaye shi wannan abin da ka gani me ya faru. Ita ta ɗauke shi ta kai shi. Shi kaji kaji abin da mijina ya gani. Waraka ya ce da shi, wai wai wai, sha'aninka mai girma ne. Ya ce hadan namusul ladhi unzila ala Musa. Ai wannan ma'abucin sirri ne da ya sauka kan Annabi Musa kafin ka zo. Akwai wani annabi, Annabi Musa. Yana nufin mala'ika Jibrilu ne da Allah ya sauka Annabi Musa, kai ma shi ya zo maka. Wannan abin da ka gani a kogon Hira, ikra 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 ikra, mala'ika ne. Ya ce to alamu ne na cewa za ka zama annabi. Ya ce kai, ina ma da lokacin da za a mai da kai annabi ina nan, la'ansurannaka nasran mu'azzara, zan taimake ka taimako mai ƙarfin gaske. Amma ina lokacin da annabi ya zama annabi ya rasu. To shine malamai suka zo ce to shi wai wannan kan me hukuncinsa? Musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Kuma sahabi ne ko ba sahabi ba ne?
Aka ce ai ya riga ya yi imaninsa tuntunin, shi ya ce in dai an turo annabi yana nan zai yi mai zai yi imani kuma zai da kuma Allah ya ɗauki ransa. Muna tare da ni? Da haka sha'anin Nana Aisha da sha'anin ita ma Aisha akwai abubuwa da yawa a tattare da ita, ba lokaci. Insha Allah wata rana za mu bayar. Da haka ni ma a nan ina kan katanga ne, ko Aisha ko Khadija, Allahu a'lam. Allah ya ba mu dace. Wannan ya ce wai shi yana so ya rinka tashi da daddare ya yi kiyamul laili, amma wallahi ya kasa. Kam kana da waya kan babba ya za ka tashi ya sallar dare? Ya ce kullum sai ya sa alam, ya ce alam ɗin ne ta buge bugensa, ya ce ba zai farka ba. Malamai sun yi bayani yaya ake samu a tashi sallar dare. Na farko dai sallar dare jama'a rabo ce, ba kowa yake iya samu ba sai wanda Allah ya zaɓa. Amma ka yi ƙoƙari duk rintsi ka rinka ɗan fusgar lokaci kana tashi, ka tashi da daddare ka yi sallah kafin ka taho asuba. Sallah ce ta mutanen kirki. Kuma sallar dare masu yinta to masu rabo ne suke samun yinta. Malamai suka ce idan mutum yana so ya samu sallar dare, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya ayyuha al-muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. To ya rinka kwanciya da wuri. Kana so ka rinka tashi da daddare, to ka kwanta da wuri. Waɗannan duk shagulgulan da ake yi na hira ka haƙura da su. Ka gama abin da ya zama maka larura, ka wayarka ka kwanta kurum. In Allah ya so yadda ƙarshen dare Allah zai tashe ka da ƙarfinka. Ka zo masallaci cikin nishaɗi, ka yi wadataccen bacci. Amma duk mutumin da baya kwanciya da daddare da wuri, ba lallai ya iya samun tashi ya ƙiyamun laili ba, magana ta gaskiya. Duk wanda ya doguwar hira to ba lallai ya iya tashi ƙarfe 3, to baka kwanta ma sai 2. Ya za ka tashi ƙarfe 3 ka fara fafata ko 3:30 ko 4? Lokacin ka gama jiƙa, ka nuna, abun ya tafi, ba za ka iya tashi ba, da ƙyar za ka tashi asuba. To babban dalilin da yake hana mu tashin dare as-sahar shine yin hira da rashin kwanciya bacci da wuri. Abu na biyu, cin abinci idan mutum ya kwanta, zai kwanta. Duk wanda yake cika cikinsa ya kwanta bacci, to zai yi dogon bacci, kuma yana tattare da cututtuka na zamani. Wannan kam ba sai na ja aya ko hadisi ba, likitocin zamani ma tuntuni sun yi bayani. Duk wanda yake son zaman lafiya a rayuwarsa ya daina cin abinci ya kwanta. Suna ta faɗa, suna ta gaya mana mu bari. Kai kana ta yi, kana ga ai ni ba abin da yake samu na, a ni ai ba matsala. Mutum ya je ya ci tuwo ya cika cikinsa bam, kuma ya kwanta a kan gado. Yana da side effects. Shi yake kawo tumbi, yake kawo ƙiba, yake kawo cholesterol, yake kawo hawan jini, yake kawo heart attack, yake kawo ciwon suga. Duk waɗannan manya-manyan cututtuka yana da alaƙa da mutum ya ci abinci ya riƙa kwanciya da wuri. Ba ni na faɗa ba, masana ne suke faɗa, kuma yana da alaƙa da addinin mu. Ya riƙa kwanciya kai yana cin abinci. Shi yasa za ku ko iyayenmu da kakanni a da, za ku ga tun magariba suke cin tuwonsu. Duk maciya za ga an kama magariba an ci tuwo, amma fa ba za su koma gida ba sai irin 10, an yi isha'i, an yi hira, kaga babanka ya ɗauko tabarma ya taho da farin wata. Suna da ƙa'ida, suna da tsari. Wasu kuma tun yamma sun gama cin abinci. Da haka duk wanda yake so ya zauna lafiya kuma ya tashi da wuri, to ya daina cin abinci mai nauyi ya kwanta, sai dai ya samu abinci mai sauƙi. Ba kuma cewa aka kai ta kwanciya da yunwa ba, simple abu shi za ka ci, amma abu mai nauyi ka ci ka kwanta akwai matsala. Daga cikin abu masu nauyi shine nama. Kuma yau Allah ya jarabe mu, masu naman mu na bakin titi ba sa fara ma kasawa sai dare ya yi dare. Duka kenan. Yanzu irin mutanen Nijar, Allah musu albarka, za ka ga yawanci nama suna sai da nama da safe. Kana fita da safe a Nijar, kana fita da safe, karyawan safe za ga tukuba an gasa rago, nama ya gasu, mutane za su fita aiki sai a je a ci nama.
Saboda suna da lissafi, kuma likitocinsu sun gaya musu in ka ci nama tun da safe to shine zai yini yana amfani a jikinka, kana niƙe shi. Amma za ka kwanta bacci ka cika cikinka da balangu har ma da ƙashi ka kwanta, ina za a yi zaman lafiya? Ko ka je in kaza mutum zai ci sai da daddare, in tsire ne sai da daddare, inda wallahi wannan ya saba wa ka'idar lafiya. Ya kamata hukumar lafiya ta kafa doka akan gasa tsire da yamma, a mai da shi a rinka cinsa da safe lokacin da yara suke tafiya breakfast. Ƙwarai kuwa shine daidai. Sannan kuma mutum ya rinka addu'a zai kwanta bacci, Allah ya tashe shi, da kuma sawa a rai kana so ka tashi. Sannan kuma da baccin rana, ƙailula. Duk wanda yake yawan bacci da rana yana iya fusgan wata awa ɗaya da rana ya bacci, yana iya fusgan wata minti 30 ya bacci. To in Allah ya sa da zaga Allah yana masa arziki ya rinka samu yana tashi cikin dare ya kiyama laili. Wannan karatu namu insha Allah shine ƙarshen karatunmu a wannan shekara insha Allah ta'ala, sai kuma January. Idan watan January ya shiga za ku ji sanarwar ranar da za mu dawo, wani sati za mu dawo insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bayan an je hutun Disamba, an je January an dawo, shine za mu ɗora karatu. Da akwai uzurruka da muke da shi insha Allah ta'ala. Fatan mu Allah ya haɗa mu cikin alherinsa, Allah ya ba mu nasara da dacewa, Allah ya biya mana buƙatunmu, Allah ya ba mu lafiya zaman lafiya, Allah ya kare mu, ya kare mu da dukkan fitintunu. Wannan jami'a ta Jami'ar Bayero Allah ya sa mata albarka, Allah ya kare dukkan fitintunu, Allah ya sa albarka a ɗalibanta, Allah ya sa albarka a ma'aikatanta, Allah kuma ya biya mana buƙatunmu. Duk wanda yake da nauyi a kansa Allah ya bashi ikon saukewa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.